Ko kun san cewa kuɓewa tana da manya-manyan amfani da fa'idoji a jikin mutum? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Insha Allahu a yau, kamar yadda kuka ji da farko, zan yi magana ne akan wasu amfaninnika kaɗan wanda kuɓewa take yi ga lafiyar ɗan adam, sannan kuma har ma da illarta don a kiyaye. Babu shakka kuɓewa ta kasance mai tarin albarka, musamman a gargajiyance yadda ake yin miya da ita ana kawar da yunwa. Ba iya nan kaɗai amfaninta yake ba. Mata suna amfani da ita domin ƙarin hips, wato girman ƙugu baya kenan. Sannan suna amfani da ita domin tada nono. Bayan haka kuma ana amfani da ita wajen kawar da matsaloli na ciki. Zan fara magana akan waɗannan a taƙaice. Kamar macen da take buƙatar ƙarin baya, hips, hanyar da ake bi a sauƙaƙe shine za a samu kuɓewa ɗanya a yanyanka ta ƙanana, sannan a zuba ta a cikin ruwa. Ruwan ya zama bai fi kuɓewar yawa ba. In aka ba ta kamar awa 3, in aka zo tsiyayewa za a ga ruwan ya yi yauƙi. Idan bai yauƙi ba, to a ƙara barinsa a ƙara masa kuɓewar, saboda an fi buƙatar ya zama yana da yauƙi. Idan aka tsiyaye wannan ruwa, sai a nemo garin girfa wanda ake kira cinnamon, sannan sai a samu man hulba, sai a haɗa a kwaɓa. Misali, sai a auna ruwan kuɓewa cokali 2, sai a kawo man hulba cokali 2, sai a kawo garin cinnamon rabin cokali, sai a haɗa a cakuɗa a kwaɓa sosai. A kwaɓa, sai mace ta riƙa shafawa a bayanta, yana da tasiri ba wai da wasa ba. Idan kuma ɓangaren gyaran nono za a yi, irin wannan haɗin sak za a yi, kawai abin da za a ƙara da shi shine wato abin wanke baki, makilin, kowane iri, sai a haɗa a kwaɓa. In aka kwaɓa, sai mace ta riƙa shafe mamanta gabaki ɗaya. Insha Allahu shi ma yana da tasiri wajen tada nono, insha Allahu kuma ya ƙara girma da izinin Allah. Sannan ana amfani da kuɓewa wajen magance matsaloli na ciki. Yanda ake yi shine za a nemi abin da ake kira da suna kurkum, wannan cittar da ake yin kori da ita, sai kuma a samu kanamfari. Amma a kula, ɗanya kurkum ɗin kuma a ɓare ɓawonta, sai a yanyanka kuɓewa a haɗa su a jiƙa. In ya jiƙa, a taci ruwan, sai mutum ya rufe ido yana sha. Insha Allahu matsalolin ciki, matsaloli masu alaƙa da dattin ciki ne, yawan majina ne, yawan tashin zuciya, kai hatta tsutsar ciki, wannan magani yana tasiri a kai da izinin Allah sosai da gaske. Amma a kula sosai, yana daga cikin illar kuɓewa idan har aka haɗa ta da wani magani mai bauri ko mai ɗaci, idan aka sha shi kuma za ta riƙa sa mutum ya riƙa kashin jini ko da ba basir yake yi ba. Allah ya kiyaye. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan kuɓewa. Allah ya ƙara wa kuɓewa albarka tare da mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.